Turkash, ƙasar Nijar da kuma ƙasashen EAS guda biyu waɗanda ba ƙasar Nijar ba, ƙasar Burkina Faso da Mali, sun shiga sabon takon saƙa tsakaninsu da ƙasar nan ta Cote d'Ivoire a dangane da zarginta da yi masu zagon ƙasa da take yi. A kwanan baya an fitar da sanarwar akan inda ta haɗa baki ana so a kai wa ƙasar Burkina Faso hari. Yanzu kuma ta je ta kame ɗan jaridar ƙasar Nijar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika dai sabon takon saƙa ya sake bullo kai a dangane da wani ɗan jarida da ita kanta ƙasar ta Cote d'Ivoire ta riƙe wa ƙasar Nijar, sakamakon ayyana yadda ta ce yana ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke cin amanar ƙasashe, wanda ya yi wa ƙasar Burkina Faso kuma ya yi wa ƙasar Nijar ɗin kuma ya yi wa ƙasar Cote d'Ivoire, ita kuma Cote d'Ivoire ta riƙe shi, wanda ita kuma ƙasar Nijar ta nuna ba ta goyon bayan wannan lamari. Tun kafin hakan ya faru dai mun ji wata sabuwar sanarwa da ta fita a dangane da yadda ita kanta ƙasar Cote d'Ivoire ƙasashen AES suke zarginta da cewar tana da hannu a wani hari da aka yi yunkurin kaiwa a cikin sansanin a jiragen jirgin sama na ita kanta ƙasar ta Burkina, wanda kuma a takaicen takaicewa za mu iya cewa kwamanda hafsan soji kuma shugaban masu ba da tsaron ƙasar ne ya bayyana haka, wanda tun daga lokacin ta kanta ƙasar Cote d'Ivoire ta shiga cikin kundin irin bakin layin da yake a cikin ƙasashen na AES, wanda a wannan lokaci kuma na kama ɗan jaridan da ta yi ya tabbatar da cewa wannan zargi da ake a kanta gaskiya ne, wanda take nema ta haifar masu da baɗi babu rai, take nema ta haifar masu da babbar damuwa, wanda take nema ta riƙa kawo masu tsaiko a dangane da haɗa kanta da take yi da Turawan gabas yamma, wanda ta tabbatar da cewa idan dai har wannan lamari zai ci gaba da faruwa, ita ƙasar Nijar ba za ta amince ba kuma ba za ta lamunta ba. Haka zalika yanzu haka akwai babban matsala tsakaninta da ƙasar Cote d'Ivoire. Lallai babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki ta yadda ƙasar Nijar ɗin ta nuna cewa ta ɗaura ɗan ba tsakaninta da ƙasar Cote d'Ivoire, da cewa waɗansu mutanen suna ganin a da a wancan lokaci kamar akwai fahimtar juna tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Cote d'Ivoire, amma a yanzu ƙasar Nijar tana nema ta yanke duk wata alaƙa da ƙasar Cote d'Ivoire, duba da yanayin yadda take zarginta da kama mata ɗan jarida ba tare da wani babban dalili ba, kuma menene ɗan jaridan ya kasance ai na ƙasar Nijar ne. Masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan ƙasashen guda huɗu. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.